يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Yau 6 ga watan Rajab, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan 2 miladiya 2022. A wannan karatu da muke yi na cikin littafin Kitabut Tauhid na Allama Salih Al-Fauzan, wanda wannan shine darasi na 7 a littafin. A wancan sati mun yi karatu ne a fasali na biyu a babi na farko, wanda malam yake magana akan abin da ya shafi annifaq, wato munafurci da kuma rabe-rabensa. A wancan karatu na ƙarshe da muka yi, mun karanta ta'arifi da malam yayi, wato ma'anan munafunci. Malam ya bayyana cewa kalman annifaq, wanda shine munafurci da Hausa, ya samo asali ne daga kalman nafiqa, ya ce ko kuma daga kalman annafa. Ma'anan nafiqa, malam yake cewa shine ɗaya daga cikin hanyoyin fita na ainihin wato kurege, wanda kurege bisa ga ɗabi'ansa yana yin ainihin wato mafita na ramunsa ƙofofi daban-daban. Lokacin da aka neme shi ta nan sai ya fita ta wani ƙofa na daban. Haka kuma munafiki yake, kana zatonsa musulmi sai ka tarar da shi kuma akasin yadda ka zace shi. Kana tunani yana tare da kai amma kuma wani abu ne daban. Hakanan malam yake cewa wasu maluma suka ce a kalma a lugha yana iya zamowa ko kuma an samo shi ne daga kalman annafaq. Ma'anan nafaq shine kogo ko kuma hanya da ake na ƙarƙashin ƙasa, shine ake kira annafaq. Don haka sai zama cewa saboda ɓuyansa, haka kuma munafiki shi ma yake da wani manufa a ɓoye a cikin zuciyarsa. Don haka sai zama cewa an ɗauko sunansa daga wannan ainihin wato kalmar ɗaya biyu, ko dai annafiqa shine mafita daga cikin mafitu na ainihin kurege, ko kuma annafaq ana nufin kogo ko kuma ainihin wato hanya na ƙasa. Wannan shine asalin kalman yadda ya samo asali a harshen Larabci. Amma a ɓangaren abin da ya shafi shari'a, ma'anan nifaq malam ya yi bayyana cewa wa fi shar, amma a mahanga ta shari'a fa ma'anahu izharul islam wal khairi wa ibtanil kufri wash shar. Shine ainihin wato bayyana musulunci da bayyana alkhairi tare da kuma ɓoye kafirci da kuma sharri a zuci. Wannan shine ake kira ainihin wato munafunci a mahanga na shari'a. Sai malam kuma bayan bayani da muka karanta da ayoyi da ainihin suke nuna hatsarin munafunci, sai kuma malam ya zo da ainihin wato abu na biyu, shine anwa'un nifaq, wato rabe-rabe ko kashe-kashe na munafunci. Malam yake cewa annifaqu naw'an, munafunci iri biyu ne. Annau'ul awwal annifaqu li'tiqadi, shine munafunci na ƙudurin zuci. Wa huwa an-nifaqul akbar, wannan kuma shine munafunci wanda yake mafi girma kuma wanda ya fi hatsari. Alladhi yuzhiru sahibuhu al-islama wa yubtinu al-kufra. Wannan munafunci wanda yake shine munafunci na ƙudurin zuci ko munafunci wanda yake babba ko mafi girma, a irin wannan shine zaka tarar da munafiki yana bayyana musulunci a fili amma kuma yana ɓoye kafirci a zuciyarsa. Wannan shine babban munafunci. Wa hadha an-naw'u, mala ya ce wannan nau'i na munafunci mukhrijun min ad-din bil kulliyya, yana fitarwa daga musulunci gaba ɗaya. Duk wanda ya ɓoye kafirci a zuciyarsa ya bayyana musulunci a sarari, to wannan ba musulmi ba ne. Yin hakan ya fitar da shi daga musulunci gaba ɗaya. Wa sahibuhu fi darkil asfali minan nar. Ma'abocin wannan salo ko nau'i na munafunci Yana cikin ƙarƙashin wuta ne, yana daga cikin wanda za a yi shimfiɗan wuta da su, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato bayyana cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana irin wannan munafinci, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa munafikar suna ainihin ƙarƙashin wuta ne, sa'annan kuma ba za ka samu mai ceton su ba a wurin Allah ranar tashin alkiyama. Duka wannan ana nufin ainihin wato munafinci ne na ƙudiri na ainihin wato zuci. Don haka malam yake cewa wa qad wasafa Allahu ahlahu bi sifati shirki kulliha, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta masu irin wannan nau'i na munafinci da sifofi na shirka gaba ɗaya. Ma'ana ga munafinci kuma ga shirka. Kenan munafiki wanda yake mai munafinci na zuciya to baya takaita a haka, sai ka gan shi kuma mushriki ne tare da haka. Tunda ya ƙaurace ma Allah, baya bautan Allah, to ko dole zai bauta ma wani Allah. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana su ainihin wato da shirka. Da annan kuma malam yake cewa minal kufri wa adamil iman, Allah ya siffanta su da kafirci da kuma rashin imani, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, amma sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane zaka samu waɗanda suke cewa sun yi ainihin wato imani, suna cewa sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, amma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma hum bimu'minin, su ɗin ba mu'minai ba ne. In ba mu'minai ba ne, menene su? Kafirai ne kenan. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa masu irin wa'annan suna cewa su mu'minai ne, suna tare da masu imani, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ce ba mu'minai ba ne. Wannan bayani ne akan ainihin wato munafinci na kudirin zuci. Haka nan Allah ya sake siffanta su da ainihin wato alistihza'i bid-din, yin izgili da addini, wa ahlihi, da kuma ma'abota addini, wa sukhriyati minhu, tare da ainihin wato yin ainihin wato muna wato izgili da ainihin wato addini. Duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta su lokacin da aka fita tare da manzon Allah da sahabbansa, sa'annan suka kasance cikin tawagar manzon Allah da sahabbai, sai suke nuna wasu ainihin sashi na sahabbai suna musu izgili. Sai Allah ya gaya wa manzon Allah, ƙul, ka gaya musu, abillahi, yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzon Allah, kuntum tastahzi'una, kuke izgili. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ka gaya musu la ta'tadiru, kada ku kawo hanzari. Idan aka tambaye su ko aka gaya musu haka, za su ce ai abokan wasan mu ne, ai mun saba wasa irin wannan wasa da su. Allah ce la ta'tadiru, kada ku kawo wani hanzari. Qad kafartum ba'da imanikum, haƙiƙa kun kafirta bayan imanin. Kenan izgili wannan aiki ne na munafikai, izgili da ayyuka na addini, izgili da muminai, wannan ayyuka ne na munafikai, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin kafirta masu irin wannan, kamar yadda munafikan farko suka aikata. Allah ce kada su kawo hanzari, sun kafirta bayan imaninsu. Hakanan yana daga cikin sifansu na biyar, bayan ainihin wato sifanta su da Allah ya da rashin da ainihin wato kafirci da kuma rashin imani da izgili, sa'annan kuma Allah ya sake siffanta su wal maili bil kulliyati ila a'da'id dini. Zaka same su galibi sun fi karkata zuwa ga ainihin abokan gaban ainihin wato musulunci. Wannan shi ma sifa ne daga cikin sifofin ainihin munafikai, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, amma wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Kaga wannan shine almailu, karkata zuwa ga ainihin abokan gaban musulunci. Idan suka zo wurin mu'mine za su ce muna tare da ku, mun yi imani. Amma Allah ce idan suka karkata zuwa ga ainihin shaidanunsu sai su ce inna ma'akum, a tare da ku muke. Qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una, mu masu izgili ne kawai wa mu'minai. Dan haka wannan duka yana daga cikin sifofi na ainihin wato munafinci wanda yake na kudurin zuci. Haka nan li musharakatihim lahum fil adawati bil islam.
Adawatul Islam, malam yake cewa sun karkata ne zuwa ga ainihin wato abokan gaban musulunci saboda tarayya da suka yi da su wurin nuna ƙiyayya da adawa wa musulunci. Wa ha'ula'i mawjuduna fi kulli zaman. Malam yake cewa kada ka yi tunanin wannan an same su ne kawai a karon farko, a'a, mawjuduna fi kulli zaman, ana iya samun wa'innan a kowane zamani. Za su raya cewa su muminai ne ko su musulmai ne, amma sun yi haka ne saboda musamman a lokacin da musulunci yake da ƙarfi, yake da ainihin wato iko a hannunsa, saboda su ainihin tsira da jininsu da dukiyansu, su amintu ainihin kada a yaƙe su. Da haka sai su bayyana cewa sun ainihin wato suna tare da musulmai da musulunci. Da haka malam yake cewa wannan ana samun su a kowane zamani. Wala siyama indama tadhharu quwwatul islam, musamman ma a lokacin da ƙarfin musulunci ya fito fili, to a lokacin zaka samu irin wa'annan munafikai wa'inda suke shiga rigar musulunci. Malam yake cewa wala yastati'una muqawamatahu, a lokacin da musulunci yake da ƙarfi su kuma la yastati'una muqawamatahu, ba za su iya ainihin wato rinjayen musulunci ba, su tankwara musulunci ba za su iya ba. Yake cewa fi zahir, a zahiri, to abin da suke komawa kuma a wannan lokacin, to fa innahum yadhharuna dukhula fihi, sai su bayyana cewa yanzu su sun shiga musulunci, sun karɓi musulunci. Yake cewa li ajlil kaidi, amma ba wai sun shiga musulunci ne don sun yarda da musulunci domin yin musuluncin ba tsantsa, a'a, malam yake cewa li ajlil kaidi lahu, domin shirya mu musulunci makirci, wa li ahlihi, da kuma shirya ma ainihin wato musulmai makirci fil batin, amma a ɓoye, kamar irin yadda su Abdullahi bin Saba suka ainihin wato nuna lokacin da ya ga ainihin wato musulunci ya yi ƙarfi, ya ga cewa lallai ba zai iya ainihin ba za su iya fito na fito da musulunci ba, wanda yake ba majuse ne ba yahude ne wanda yake a asali. Me ya faru? Sai ya bayyana cewa yanzu ya karɓi musulunci, da haka sai ya shiga musulunci. A farko ya soma ainihin wato nuna da'awa ainihin wato daban, daga baya sai ya gane fa abin bai zai yiwu ba, sai ya gane musulmi suna da ainihin wato tsananin soyayya zuwa ga iyalan gidan manzon Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasici wa ainihin sahabbai da son iyalan gidansa. Da haka a lokacin sai ya bayyana cewa ai an cuce iyalan gidan manzon Allah, an ainihin kiba mu na Fatima gado, mu a ainihin wato khalifanci Sayyidina Aliyu ya fi cancanta ya zamo khalifa da irin wannan. Da haka sai ya nuna cewa shi yanzu yana ainihin wato ƙarfafa janibin gidan iyalan gidan manzon Allah ne. Don haka ya shirya da sisansa da makirci, sa'annan wasu waɗanda ba su fahimci haka ba sai suka ba shi goyon baya, tare da 'yan uwansa majusawa suka zo suka ainihin wato ba shi goyon baya. Wannan shine kofan da aka samu shi'a suka ainihin yaɗu kuma suka ainihin zamo ainihin wato barazana ga ainihin musulmai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauwaƙe. Da haka wannan kaidi irin na munafikai, musamman a lokacin da suka gane cewa ba za su iya rinjaye akan musulunci ba ainihin ta hanyar makami ko ta hanyar ainihin wato faɗa na zahiri, sai su bayyana sun musulunta kuma su shiga su ci gaba da ainihin shirya wa musulunci makirci. Irin wannan yana samuwa a kowane lokaci. Da haka malam yake cewa wa li ajli an yu'ishu ma'al muslimin, dan su rayu tare da musulmi a wani lokaci, wa ya'malu ala dima'ihim wa amwalihim, sai su samu kuɓuta da aminci akan dukiyansu da kuma me da ainihin wato a jininsu. Ba za a zubar da jininsu ba domin sun nuna cewa su musulmai ne, ba za a yaƙe su ba, ba za a ƙwace dukiyarsu a matsayin ganima ba domin sun nuna cewa su musulmai ne. Don haka suna iya shirya makirci ta irin wannan salo. Malam ke cewa fa yuzhiru almunafiqu imanahu, sai ka samu munafiki ya bayyana imanin sa billahi ga Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikun Allah, wa kutubihi da littattafan da Allah ya saukar, wa rusulihi da manzannin Allah, wal yawmil akhir da kuma ranar ƙarshe. Wayannan ba su ba ne rukunan ainihin wato musulunci, su ne ainihin rukunan imani, afwan, su ne rukunan imani, kamar yadda manzon Allah ya bayyana a hadisin Sayyidina Umar, hadisin mala'ika Jibril, lokacin da ya tambayi manzon Allah akhbirni anil iman, qala an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi.
Da haka sai su nuna cewa sun yi imani da wannan duk gaba ɗaya, su nuna cewa su musulmai ne, amma kuma suna shirya ma musulunci makirci a ƙarƙashin ƙasa. Wa huwa fil batini munsalikhun min dhalika. Malam yake cewa amma a asirce kuma sai ka tarar da shi ainihin wato munsalikh, wanda yake ya tuɓe daga ainihin wato imani da wannan, kamar ainihin saɓani na macijiya, ya ainihin fita daga saɓon, daga ainihin saɓon. Da haka malam yake cewa min dhalika, ya fita daga haka kullihi gaba ɗaya, mukaddibun bihi, yana ma hasali ƙaryata dukkanin wa'innan abun gaba ɗaya. La yu'minu billah, baya imani da Allah a haƙiƙa. Wa anna Allah takallama bi kalamin anzalahu ala basharin ja'alahu rasulan lin-nasi yahdihim bi idnihi wa yunziruhum ba'sahu wa yukhawwifuhum iqabahu. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala takallama bi kalamin, yayi magana da maganan da anzalahu ala bashar, ya sauko da wannan zancen zuwa ga wani daga cikin ainihin wato mutane, ja'alahu rasulan, wanda Allah ya sanya wannan ya zamo manzo linnasi, ga ainihin wato mutane, yahdihim, yana shiryar da ku, bi iznihi, da izinin Allah, wa yunziruhum, kuma yana musu gargaɗi, ba'sahu, game da ainihin azaban Allah, wa yukhawwifuhum iqabahu, yana tsoratar da su ainihin wato hukumar Allah. Wannan zaka samu muminai ba su yi imani da wannan ba, har ma suna gani cewa ta yaya Allah zai sauko da littafi akan wani daga cikin ainihin mutane. Malam yake cewa wa qad hataka Allahu astara haula. Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye suturan wa'innan, dukkanin wani kariya da suke ƙoƙarin ɓuya a ciki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin yaye shi. Yake cewa wa qad hataka Allahu astara haula al munafiqin, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye ainihin wato suturan wa'innan munafikan, wa kashafa asrarahum, ya buɗe duka asirinsu gaba ɗaya, fil Qur'anil Karim, a cikin Alqur'ani mai girma. Allah ya sauko ya bayyana sifofinsu wurin zance, sifofinsu a gangan jiki, sifofinsu wurin mu'amala, duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana. Yake cewa wa jala li ibadihi umurahum, kuma Allah ya fito wa bayinsa ainihin wato al'amuransu gaba ɗaya, liyakunu minha wa min ahliha ala hadar, domin musulmai su zamo bisa lura game da ainihin munafikai da kuma ayyukansu. Wa zakara tawa'ifal alami ath-thalathati fi awwal al-baqara, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana ainihin wato duniya gaba ɗaya ko mutanen duniya, ainihin ya kasa su gida uku a farkon suratul Baqara, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana wa'innan sifa. Akwai muminai, akwai mushrikai, sa'annan kuma akwai munafikai. A farkon suratul Baqara Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa'innan ainihin wato muminai kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayoyi guda uku wanda ya bayyana su. Sa'annan kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana ainihin kafirai ko mushrikai su ma a cikin ayoyi guda biyu. Kamar yadda malam yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana haka fi awwali suratul Baqara, a farkon suratul Baqara, al-mu'minina wal kuffara wal munafiqin, muminai da kafirai da kuma munafikai. Fa dhakara fil mu'minina arba'a ayat. Na'am, Allah ya bayyana ayoyi guda huɗu dangane da muminai. Wa fil kuffari ayatai, dangane da kafirai kuma Allah ya kawo ayoyi guda biyu duka a farkon suratul Baqara. Wa fil munafiqina 13 aya, dangane da munafikai kuma sai Allah ya kawo ayoyi guda 13. Sai zama ayoyin da Allah ya bayyana a farkon Alkur'ani, suratul Baqara sura ta biyu, dangane da ainihin wato kasan duniya gaba ɗaya, sai ayoyin da suka yi magana akan munafikai yafi yawa saboda hatsarinsu. Na malam yake cewa likathratihim, saboda yawansu, wa umuma ibtila'i bihim, da kuma gamewar ainihin wato jarabtuwa da ake yi da su, wa shiddati fitnatihim, da tsananin ainihin fitinan su, alal Islami wa alihi, game da musulunci da kuma musulmai. Fa inna baliyatal Islami bihim shadidatun jiddan. Malam yake cewa lallai jarabtuwan musulunci Da munafikai jarabtuwa ne wacce take mai ainihin wato tsanani ƙwarai da gaske. Li'annahum mansubuna ilaihi, domin zaka tarar da su munafikai a koda yaushe ana jingina su ne zuwa gawa, zuwa ga musulmai. Dan haka ma wata rana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shawarci manzon Allah, bai zai ainihin yaƙe su ba, ai ya kamata kawai a yaƙe musu abin nan munafikai, a fitar da su daga cikin taron sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce a'a, ku bar su ne. Idan aka yi haka musulunci yana bako ne, yana farko a farkon lokaci. Shauran mushrikai za su dinga ma ainihin shirya propaganda, za su dinga cewa shi Muhammadu ma wa'inda suka yi imani da shi ma bai ba su ba yaƙansu yake, ina kuma wanda ma bai shigo ya yi imani da shi ba. Manzon Allah ya ce a ba su kawai tukunna. Kenan wannan ya nuna cewa suna cakuɗe ne, ainihin suna dangantuwa zuwa ga musulunci, amma kuma suna shirya wa musulunci makirci a ƙasa. Da haka ma da yake cewa li annahum mansubuna ilayhi, domin ana danganta su ne zuwa ga musulunci, wa ila nusratihi, ana kuma ganin cewa suna ma taimakon musulunci ne, wa muwalatihi, kuma suna ƙaunar musulunci, wa hum a'da'uhu fil haqiqa, amma bisa ga haƙiƙa abokan gaban musulunci ne. Yukhriju, yake cewa yukhrijuna adawatahu fi kulli qalibin yadhunnu al-jahilu annahu ilmun wa islahun. Suna bayyana wannan adawansu a dukkanin ainihin kafa ko dama da suka samu, a lokacin da jahili zai dinga tunanin cewa ai ilimi ne da su, ko ku ainihin wato suna ƙoƙarin bayyana salaha ne, abin da zai kawo gyara a tsakanin al'umma da kuma ainihin wato da'irar musulunci. Amma wa huwa ghayatul jahli wal ifsad, alhali ba ilimi ba ne, ba kuma gyara ba ne, tsananin jahilci ne da barna. Da haka wannan malam ya bayyana a wannan gaban yadda ainihin wato a kaidi da munafunci na ainihin munafikai yake. A lokacin da suka ga cewa suna da ƙarfi, musulunci yana da rauni, to a nan ba sa bayyana ainihin wato ba sa ƙin bayyana adawansu da musulunci da makircinsu a fili. Amma a lokacin da musulunci ya zamo yana da ƙarfi, ko kuma a ɓangaren da musulunci yake da ƙarfi, to a wani lokaci sai su shiga su kasance tare da ainihin musulmai, su nuna sun yi imani da Allah da dukkanin rukunin imani, amma kuma suna kitsa munafunci a ɓoye wa ainihin musulunci da kuma musulmai. Malam ya bayyana cewa wannan irin salo na munafikai ana iya samun shi a kowane lokaci, a kowane zamani. Kada mutum ya yi tunanin cewa an same su ne a farkon lokaci kuma sun ƙare. A'a, ana iya samun su a koda yaushe. Sai malam yake cewa wa hadha nifaqu sittatu anwa. Kuma wannan munafinci na ƙudurin zuci da malam yayi bayani, malam yake cewa iri shida ne. Iri shida ne. Mahanga na farko ko kuma salo na farko shine takdhibur rasuli sallallahu alaihi wasallam, ƙaryata manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Zaka ga cewa idan suka ja, in ma sun bayyana suna tare da musulmai, amma idan suka koma gefe ainihin wato zaka ga suna ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hakan ya faru a zamanin ainihin wato farko na musulunci. Idan aka sauko da ainihin wato aya, idan suka ƙaurace za su dinga tambaya, dan Allah me wannan ya ƙara muku wannan abin da aka ainihin sauko? Suna nuna cewa ai wannan ba komai ba ne, wannan ƙaryatawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka wannan shine na farko. Na biyu malam yake cewa takdhibu ba'd ma ja'a bihi rasul, ƙaryata wani sashe na abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Suna bayyana adawa ta wannan mahanga har ila yau. Mahanga ta uku da suke bayyanawa shine bughdir rasul, nuna ƙiyayya ga ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya bayyana a ainihin wato ayoyi da muka karanta a farkon wannan littafin na cikin suratul munafiqin. Wa idza qila lahum ta'alu ila wa idza qila lahum ta'alu ko wa idza qila lahum ta'alu ila rasulillahi ko lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Idan aka ce musu su zo zuwa ga ainihin manzon Allah ya nema musu gafara, za ka ga cewa suna girgiza kai, suna ainihin wato ja baya, suna ma toshe kafan shigowa addinin musulunci, suna nuna girman kai. Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake cewa sawa'un alaihim astaghfarta lahum Am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum inna Allaha la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa manzon Allah sawa'un alaihim, daidai ne a wurin su su. Anan akwai ayar da zaka samu Allah yake cewa sawa'un alaika, amma a nan sai ya ce sawa'un alaihim, a wurin su daidai ne, ka musu gargaɗi ko baka yi musu ba, Allah Tabaraka wa ta'ala bai zai gafarta musu ba. Duk ƙoƙarin ka dai akan su, su dai abin haka yake a wurin su, Allah bai zai gafarta musu ba, saboda nuna ainihin adawa da kiyayya da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma ba yadda suka yi da musulunci ba, bayyanawa kawai suka yi a fatan baki. Na haka nan suna cewa la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Idan suka dawo garin Madina, masu izza masu buwaya za su fitar da kaskantattu, suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabbai. Hakanan abu na huɗu shine bughdi ba'd ma ja'a bihi rasul, wanda muka ambata. Sa'annan abu na biyar shine almasarratu bin khifad dinin rasuli sallallahu alaihi wasallam. Almasarratu, nuna farin ciki da ainihin wato dakushewar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma raunin addinin manzon Allah. Lokacin da musulunci ya yi rauni, to a lokacin su kuma munafikai farin ciki suke yi. Sa'annan abu na shida daga cikin ainihin wato ɗabi'unsu shine karahiyatul intisari lidinin rasul, shine kyama wurin ainihin ɗaukaka ko ƙarfafa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ainihin wato wannan duka ba sa son wannan. Wa'innan salo ne guda shida da malam ya bayyana, wanda yake salo ne na munafunci, munafunci kuma na ƙudurin zuci, wanda yake fitar da mutum daga musulunci gaba ɗaya. Sai nau'i na ƙarshe, wanda shine nau'i na biyu daga cikin nau'i na munafunci. Na farko da muka karanta, malam yake cewa nifaqul i'tiqadi, shine munafinci na ƙudurin zuci, wanda abin yake har a cikin zuciyansu akwai nuna gaba da ƙiyayya ga musulunci da kuma musulmai. Kuma hukuncin wa'innan shine malam ya bayyana cewa fita daga musulunci, cewa ba musulmai ba ne. Annau Thani, nau'i na biyu shine annifaqul amali, munafinci na aiki, wadda ba a zuci ba ne. A zuciya sun yarda da musulunci, suna son Allah, suna son manzon Allah, sun yi imani da rukunan musulunci gaba ɗaya, kuma suna son musulmai. Sai dai amma a aikace akwai kuma nau'i na munafunci na aiki. Sai malam yake cewa wa huwa amalu shay'in min a'malin nifaq, shine mutum ya aikata wani aiki daga cikin ayyukan munafinci, ma'a baqa'il imani fil qalbi, tare da ainihin wanzuwan musulunci a zuci. Wa hadha la yukhriju min al milla, amma wannan munafincin baya fitar da mai yin sa daga musulunci. Wannan munafinci na aiki ne, baya fitar da mutum daga musulunci. Sai malam yake cewa lakinnahu wasilatun ila dhalika, sai dai kuma hanya ne wanda yake kai ga mutum zuwa ga ainihin munafunci da zai iya fitar da mutum daga musulunci, amma dai mai yin sa ba kafiri ba ne. Malam yake cewa wa sahibuhu yakunu fihi imanun wa nifaq, wanda yake da irin wannan salo na munafincin zaka ga ya haɗa abu biyu a zuciyarsa, ga munafunci sannan kuma ga imani. Wa idza kafura sara bi sababihi munafiqan khalisan, amma idan wa'innan ayyuka suka yawaita ga mai wannan ainihin wato salo na munafunci ko iri na munafunci, to a ƙarshe kuma yakan iya canzawa ya zamo tacaccen munafiki. Wa dalilu alaihi qawluhu sallallahu alaihi wasallam, dalili akan haka shine faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Manzon Allah yake cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, abubuwa guda huɗu duk wanda ya kasance tare da su ko suka kasance tare da shi, to shikenan ya zamo tantagaryen munafiki. Wa man kanat fihi khaslatun minhunna, amma duk wanda aka samu wani ɗabi'a ɗaya daga cikin wa'innan ɗabi'u guda huɗu, mutum yana ɗauke da ɗaya daga ciki, to kanat fihi khaslatun minan nifaq, ya zamo cewa akwai wata ɗabi'a ta munafinci a tare da shi, hatta ya da'aha, har sai ya rabu da wannan ɗabi'a ta munafunci. Wa'innan ɗabi'u guda huɗu wanda manzon Allah ya ce idan suka haɗu ga mutum to ya zamo tacaccen munafiki. Amma idan ba su haɗu duka ba, aka samu akwai ɗaya ko biyu, To akwai ɗabi'a ta munafunci a tare da shi. Na farko manzon Allah yake cewa idza atumina khan, idan aka amince masa sai ya yi ha'inci. Duk wanda yake da ɗabi'a na ha'inci akwai ɗabi'a na munafunci a tattare da shi. Allah ya sauwaƙe. Wa idza haddatha kadhab, sa'an nan idan yayi zance to kuma zai yi ƙarya. Duk wanda ya zamo ƙarya ɗabi'ansa ne, to shi ma akwai ɗabi'a ta munafunci a tattare da shi. Sa'annan abu na uku, wa idza ahada ghadar, sa'annan kuma idan yayi alƙawari zai yi yaudara a ciki. Idan yayi alƙawari sai ya sanya yaudara a ciki. Duk wanda yake da wannan ɗabi'an shi ma akwai ɗabi'a ta munafinci a tattare da shi. Sa'annan wa idza khasama fajar, idan yayi husuma to sai ya wuce gona da iri. Idan kuka ainihin wato samu rashin fahimta ko rashin jituwa da shi, to da ikon Allah shi in ya tashi ramuko zai rama sama da abin da aka yi masa. Wannan ma ɗabi'a ce ta munafinci, Allah ya sauwaƙe. Wannan hadisi ainihin wato hadisi ne wanda muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Da haka malam yake cewa faman ijtama'at fihi hadhihi al-khisal, duk wanda wa'innan ɗabi'u huɗu suka haɗu a ciki, al-arba'a guda huɗu, to faqad ijtama'a fihi sharru, yake cewa haƙiƙa sharri ya tattara ainihin wato sun tattara ainihin wato a tare da shi. Wa khalasat fihi nu'utun munafiqin, sa'annan kuma sifofin munafikai sun ainihin wato tabbata ainihin wato a tare da shi. Wa man kana fihi wahida, amma wanda ya zama cewa yana da ɗaya daga cikin wa'innan ɗabi'u minha, to sara fihi khaslatun minan nifaq, abin da ya zamo to yana da wani ɗabi'a ta munafinci. Fa innahu qad yajtami'u fil abdi, fil abdi ne a wannan abubuwan ya zo fil ba'di ko fil budi, wanda kuskure ne wurin bugu, fil abdi ne. Yake cewa fa innahu qad yajtami'u fil abdi, haƙiƙa zai iya haɗuwa ga bawa ainihin khisalu khairin wa khisalu shar, ɗabi'u na alkhairi da kuma ɗabi'u na sharri. Za ka samu bawa ya haɗa, yana da wasu kyawawan ɗabi'u, yana da kuma ainihin wato munanan ainihin wato ɗabi'u. Wa khisalu imanin wa khisalu kufrin wa nifaq, kaga mutum ya haɗa ga wani ɓangare na ɗabi'u na imani kuma yana da wasu ɗabi'u na kafirci da kuma ainihin wato munafunci. Malam yake cewa duka ana iya samun wannan ga ainihin wato mutum guda. Idan kuma ya zamo cewa ɗabi'a ne na alkhairi da sharri suka haɗu da mutum, matukan wannan sharrin bai fitar da shi daga musulunci ba, yana musulmi. Amma idan ya haɗa sharrin da yake fitar da mutum daga musulunci, to shi kenan sharrin in dai suna fitar da mutum daga musulunci ko da guda ɗaya ne, to sukan rinjayi wannan ɓangare na ainihin wato imani, ya zama mutum ya fita. Za ka samu mutum yana ayyuka na musulunci na imani, amma kalma ɗaya, lafazi guda ɗaya idan ya aikata na kafirci kuma da ikon Allah sai su ruguza wancan ainihin ayyukan da imani gaba ɗaya, har sai ya sake jaddada imaninsa. Da haka wannan yana faruwa. Malam yake cewa wa yastahiqqu min ath-thawabi wal iqab, idan dai abin bai kai matsayin kafirci ba, to idan mutum ya haɗa ɗabi'u na alkhairi da sharri, sai ka ga mutum ya zamo yana cancantan ainihin wato sakamako kyakkyawa daga wurin Allah, lada, wal iqab kuma yana cancantan uquba bi hasbi ma qama bihi, gwargwadon abin da ya tsayu da shi, min mujibati dalika, na abin da ke wajabta ainihin wato sakamako kyakkyawa da kuma mummuna. Wa minhu takasul, yana daga cikin wannan ɗabi'a shine at-takasulu anis sala, mutum ya zamo mai kasala, mai rauni game da ainihin wato sallah. Yake cewa ma'al jama'a, tare da ainihin wato jama'a, yin sallah a jam'i kuma fil masjid, a masallaci. Duk lokacin da mutum ya zamo yana da rauni wurin yin sallah a jam'i a masallaci, to akwai ɗabi'a ta munafunci a tattare da shi. Allah ya sauwaka. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato faɗa haka, wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Haka da ya tabbata a hadisi, manzon Allah ya bayyana haka, kamar yadda wala Allah za mu ji haka a gaba. Na za mu samu gaba insha Allah da za mu kwana, wadda malam yake cewa fil masjid fa innahu min sifatil munafiqin, yana daga cikin sifofin munafikai mutum ya zamo mai kasala game da sallan jam'i.
Ainihin wato a cikin masallaci. Fannifaqu sharrun wa khatir. Malam yake cewa wannan yana nuna maka cewa munafinci sharri ne kuma abu ne wanda yake khatir, wanda yake mai hatsari jiddan, ƙwarai da gaske. Wa kana sahabatu yatakhawwafuna min alwuqu'i fihi. Sahabbai sun kasance suna tsoron fadawa a cikin ainihin wato munafinci. Yake cewa qala Ibnu Abi Mulaika, Ibnu Abi Mulaika ya faɗa cewa adraktu 30 min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa haƙiƙa na gamu da mutum 30 cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsi. Kowanne daga cikinsu yana jiye wa kansa tsoron munafunci. Wannan kuma ɗabi'a ce ta sahabban manzon Allah. Hatta Sayyidina Umar, wanda yana daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, yana zuwa ya samu ainihin wato Abu Abdullah Huzaifa bin al-Yaman, yana cewa dan Allah ka gaya mun ko dai manzon Allah ya lissafa ni cikin munafikai? Ya ce masa a'a, baka daga ciki. Kenan zaka ga jigajigai hatta cikin sahabbai suna ji wa kansu tsoron munafinci. Don haka ma wasu maluma suka ce duk lokacin da ka ga mutum yake tsarkake kansa daga munafunci, suka ce idan ka bincika za ka tarar da shi ko dai munafiki ne tacece ko kuma yana da ɗabi'a na munafunci. Domin mutumin kirki yana ji wa kansa tsoron ainihin ɓacewan aikinsa da dukkanin wani abin da zai masa kutse. Haka ɗabi'an kuma sabon manzon Allah suke. Mutum baya ruɗuwa da ainihin wato ayyukansa, ya zama ya samu sakankancewa shi kan ya samu ainihin wato rahaman Allah gaba ɗaya. Zai zamo kana kwaɗayin rahaman kuma kana jin tsoron azaban Allah. Haka rayuwar mumini yake ainihin wato a kasantuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, kuma ina ji nan ya kamata mu dakata. Karatu na gaba za mu karanta bambanci da malam ya kawo guda ainihin wato huɗu tsakanin ƙaramin munafinci da kuma babban munafinci, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da iko. Abinda muka faɗa daidai Allah ya amfanar da mu, kurakurai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Na'am, inda neman ƙarin bayani cikin abin da muka karanta, da ikon Allah ƙofa a buɗe yake. Alhamdulillah. Subhanakallahumma.